Premier Radio.
Ƙasa da mako guda ya rage a fara gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022, wadda ƙasar Qatar za ta zama mai masaukin baƙi. Tarihi ba zai manta da Uruguay ba, wadda ta zamo ƙasar da ta fara lashe gasar a shekarar 1930, inda Argentina ta kammala a mataki na biyu, sai Amurka ta kammala a mataki na uku. A shekarar 1934, Italiya ce ta lashe, Czechoslovakia ta karkare a mataki na biyu, Jamus ta uku. Sai shekarar 1938 wadda Italiya ta lashe gasar, Hungary ta zo ta biyu, Brazil ta uku. To amma a shekarun 1942 da 1946 ba a gudanar da gasar ba, sabida yaƙin duniya na biyu da ya gudana a lokacin. A karo na biyu a 1950, Uruguay ta sake yin zarrar lashe kofin, Brazil ta kammala a mataki na biyu, Sweden ta uku. Sannan a 1954 ƙasar Jamus ta lashe, Hungary ta biyu, Austria kuwa ta uku. A 1958 da ta zo da sa'a ga ƙasar Brazil wadda ta lashe kofin shekarar, yayin da Sweden ta zo ta biyu, Faransa kuwa ta kammala a mataki na uku. Kuma babu ƙaƙƙautawa Brazil ta sake zarra, wadda a shekarar 1962 ta sake lashe gasar, inda ƙasar Czechoslovakia ta zo ta biyu, Chile kuwa ta kammala a mataki ta uku. A 1966 Ingila ce ta lashe kofin, Jamus ta kammala a mataki ta biyu, Portugal ta kammala a mataki na uku. To sai dai babu jira Brazil ta ƙara yunƙurowa a shekarar 1970, inda ta lashe kofin a gaban idanun Italiya, wadda ta kammala a mataki na biyu, yayin da Jamus kuwa ta kammala a mataki na uku. A 1974 Jamus ta lashe, sai Holland ta kammala a mataki ta biyu, Poland kuwa a mataki ta uku. Haka 1978 Argentina ta nuna ƙwarewarta wajen lashe gasar a hannun ƙasar Holland, wadda ta kammala a mataki na biyu, Brazil kuwa ta kammala a mataki ta uku. Shekarar 1982 Italiya ce ta lashe, Jamus ta biyu, sai Poland ta kammala a mataki ta uku. Yayin da 1986 Argentina ta lashe, Jamus ta biyu, sai Faransa ta uku. Sai a 1990 Jamus ta zama zakara, Argentina ta biyu, yayin da Italiya ta kammala a mataki ta uku. Ana haka kuma a 1994 Brazil ta sake lashewa, Italiya ta kammala ta biyu, yayin da Sweden ta kammala a mataki ta uku. A 1998 kuwa Faransa ce ta zamo zakara, Brazil ta kammala a mataki ta biyu, Croatia ta kammala a mataki ta uku, inda a shekarar 2002 Brazil ta sake lashewa a karo na biyar, Jamus ta biyu, Turkiya ta kammala a mataki ta uku. Sai shekarar 2006 Italiya ta zama zakara, Faransa ta biyu, Jamus kuwa ta uku. A baya-bayan nan kuwa a shekarar 2010 Spaniya ta lashe gasar, Holland ta kammala a mataki ta biyu, Jamus kuwa ta kammala a mataki ta uku. A shekarar 2014 kuwa Jamus ta zama zakara, Argentina ta kammala ta biyu, Holland kuwa ta kammala a mataki ta uku. Sai gasar ƙarshe da aka buga a shekarar 2018, Faransa ta lashe, yayin da Croatia ta kammala a mataki ta biyu. Mataki na uku kuwa Belgium ce ta kammala. To amma wani abin mamaki shine yadda babu ko ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da suka taɓa zuwa mataki na uku, ba wai na biyu ba, ballantana ma su lashe gasar. Shin wai ina gizo ke saƙar?